أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 8 da watan Jumadal Akhira, afwan, 9 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 10 da watan 12 watan Disamba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na mako da muke gabatarwa a kowace rana ta Talata daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan ƙasaitaccen birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 116 a jerin darussan tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a duk mako. Yayi daidai da kuma darasi na 15 a wannan sura ta uku, Suratu Ali Imran. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 37 a cikin wannan sura ta Ali Imran, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Kaka yau za mu tashi aya ta 38 da kuma ta 39 in Allah ya yarda, su za mu fassara a wannan makon. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna son Alƙur'ani mai girma kuma ya ƙawata sa a cikin zukatanmu. Ubangiji ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a duniya da alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin ma'abuta Alƙur'ani mai girma. Arama aya ta 38 sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa hunalika da'a Zakariya rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ce hunalika, a lokacin da annabin Allah Annabi Zakariya ya ga irin abun da Allah subhanahu wa ta'ala yake arzita Nana Maryama da shi alaiha salam, a lokacin da ake zafi, abinda ba a samu sai a sanyi kuma sai Allah ya kamata, a kuma abinda ba a samu a cikin sanyi sai a lokacin zahi na abinci kuma sai Allah subhanahu wataala ya kamata na kayan itace. To sai annabin Allah Annabi Zakariya ya sa rai game da samun ɗan ɗa, sai ga cewa ashe tunda Allah subhanahu wataala yake da iko ya sarrafa al'amuransa na rayuwa, abinda baya yiwuwa wannan abun kuma Allah ya yiwuwar da shi.
To sai ga cewa duk da kasancewarsa dattijo, ya mayyanta, ya tsufa, ƙasusuwansa sun yi rauni, sannan kuma iyalinsa ta mata manyanta, ta tsuha, ga kuma shekaru sun yi mata aiki, sannan kuma ba ta haihuwa. To sai yake sa rai game da samun ɗan ɗa, sai roki Allah subhanahu wata'ala. Da'a rabbahu, sai annabin Allah Annabi Zakariya ya nemi ya roki Allah subhanahu wata'ala, ya ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka bani daga wajenka, ka arzita ni. Mun sha faɗa kalma ta alhibatu daga fi'ili wahaba yahibu hibatan. Abinda ake nihi da alhiba shine kyautar da baka iya ranka wa dan Annabi Adam, kyautar da ba za ka iya ranka ta ba. Duk abin da za a yi maka wanda ba za ka iya ranka wannan abin ba, yusamma hiba. Shi yasa Allah subhanahu wa cewa ya ce habli min ladunka dhurriya, ya Allah ka bani daga wajenka. Ashe kaga wanda wannan abu ya tabbatar da cewa a'a ba wanda yake bayar da su sai shi Allah subhanahu wataala. Yace ya Allah ka bani daga wajenka zurriyatan tayyiba, zurriya tsarkakakkiya, zurriya nagartacciya, innaka sami'ud du'a, ya Allah kai ne wanda kake karɓar addu'a. Wannan ayar inji malami suka ce ta yi dace da abin da Allah ya faɗa a cikin suratul anbiya'i. Allah ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah ce wa Zakariya, ay wadhkur nabiyallahi Zakariya, ka ambata musu labarin ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Zakariya alaihi salam. Allah ce idh nada rabbahu, ay hina nada rabbahu, hina da'a rabbahu, lokacin da ya roki ubangijinsa, ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya roki Allah subhanahu wata'ala da dukkanin karramawa da girmamawa da kuma kankantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Yace rabbi, ya ubangijina, la tadharni farda, ya Allah kad ka barni ni kadai bana da magaji, ya Allah kad ka barni ba wanda zai gaje ni. Yace wa anta khairul warithin, Allah kai ne biyayyen wanda kake ba da magada, ya Allah kai ne wanda kafi kowanne ba da wanda yake cancanta da ya gado. Sai Allah ce fastajabna lahu, musu Allah sai muka karɓa masa, wa wahabna lahu Yahya, muka basa Annabi Yahya, muka basa da wanda ba zai iya mayar muna da shi ba, wanda ake cewa Yahya. Allah ce wa aslahna lahu zawja, ko muka gyara masa mahaifar matarsa da ba ta haihuwa. Allah ce dalili innahum kanu yusari'una fil khairati, shi annabin Allah Annabi Zakariya da matarsa yusari'una fil khairati, su biyu ne, amma sai Allah ya isti'malin damirin jam'i akan su saboda girmamawa. Allah ce innahum, shi annabin Allah Annabi Zakariya da matarsa da Allah ya ce aslahna lahu zawja, yusari'una ay yusabiquna, suna rigangantu fil khairati, a cikin dukkanin nau'i na alkhairi. In suka ga aikin alkhairi ba sa wasa. Daga cikin alkhairin da yayi shine akwai kula da marayu, wanda ya kula da Nana Maryam alaiha salam bayan rasuwar mahaifinta. Jama'a mun fahimci wannan karatun ko? Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahaba, kuma suna roƙon a lokacin da muka yalwata musu da kuma lokacin suke cikin kunci. Kakka zamanto kai baka roƙon Allah subhanahu wataala sai kana cikin damuwa, sai zamanto lokacin da kake cikin jin daɗi baka tuna Allah subhanahu wataala. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka dinga tuna Allah subhanahu wataala lokacin kake cikin wadata, lokacin kake cikin jin daɗi, lokacin da Allah ya yalwata maka ya buɗa maka, to ka tuna girman Allah, ka tuna Allah subhanahu wataala, ka ga me ya kamata ka wa Allah subhanahu wataala na alkhairi, ka yi wa addinin Allah subhanahu wataala. To idan ka shiga cikin damuwa da tsanani na rayuwa, to shi kuma sai Allah subhanahu wataala ya kula ka. Amma idan ka zamanto baka tuna Allah sai ka shiga cikin damuwa, to sai kuma Allah subhanahu wataala ya dinga kalika cikin al'amarinka. Mun fahimci wannan karatun ko? Allah ya datar da mu. Allah ya ce wa kanu lana khashi'ina, kuma sun kasance masu kankantar da kai zuwa gare mu, suna da khushu'i. A wannan ayar da Allah yake cewa Annabi Zakariya ya riƙe Allah subhanahu wataala, yake cewa habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Suka ce tana karantar da wasu darussa kamar haka. Darasin farin jama'a daga ciki shine karantar da mu duk abin da ya zama maka damuwa a rayuwa, to ka maida ma Allah subhanahu wataala al'amarin shi, Allah bai gagare shi ba. Duk abin da ya gagari mutum a duniya, duk abin da ya gagari mutum a rayuwa, to wannan abin baya gagarar Allah subhanahu wataala. Haka abin da baya yiwuwa ma ga mutane, shi abu ne kuma wanda yake yi gun Allah subhanahu wataala. Abin da bai yiwuwa ga mutum, shi Allah yana da damar yayi abunsa. Ina fatar mun fahimta. Haka duk abin da ya taso maka na rayuwa da ya sanya ka cikin kunci da takaici, to maganin al'amarin shine addu'a, kame da al'amari. Kuma addu'an nan mudiba a siyakin ayar wacce da take Lambiya'i, Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Ashe daga cikin hanyar Allah ya karɓa maka addu'a kuma Ubangiji ya tausaya maka lokacin da shiga cikin jarabawa, shine ka zamanto kana da gangantu, kai ma kana ma Allah wani abu. Wai ba dan wannan ba abun zai maka, Allah zai maka, a'a, saboda yin aikin alkhairi yana ƙara kusantar da mutum zuwa ga Allah. Su kuma mutanen da ke kusa da Allah, Allah baya bari suna wahala. Ko kun baci karatun? Idan ka zan kusa da Allah subhanahu wataala, to baka wahala. Duk wanda yake kusa da Allah baya wahala. Haka Allah ya faɗa a hadisul qudsi, ya ce ba abin da bawa na zai aiwatar wanda zai ƙara masa kusanci zuwa gare ni kamar yayi nafilfilu, abin da yake ba wajibi ba, abin da yake nafila ba wajibi ba, yin sa yana sa Allah ya soka. Sai ce fa idza ahbabtuhu kuntu sam'u alladhi yasma'u bihi wa basruhu alladhi yabsuru bihi. Allah ya ce idan kuma na soka, sai shi Allah ya zai maka jin da kake ji da shi. Ma'ana Allah ba zai taɓa yarda ka ji abin da yake haramun ba. Duk abin da Allah baya so, Allah ba zai baka ufuwar sauraron wannan abu. Ko da kayi niyya kana shauƙi, sai ka ji kawai abin ya fita ranka, saboda soyayyar da Allah yake maka. Kana kusa da Allah, Allah ba zai baka ka wahala ba, saboda sauraron wannan abun zai jayo gaban Allah a kiyama Allah ya baka azaba. To Allah baya son ka wahala, sai ya kare ka. Sai ke cewa kuma wa basruhu allati yabsuru biha, sai kuma ya zame masa idan sa da yake gani, ma'ana baya ganin abin da yake haramun. Sannan kuma Allah ya zama masa yaduhu allati yabsutu biha, hannun da yake kamawa da ita, duk abin da zaka kama, to sai Allah ya hana ka riƙe haramun a dukiyarka. Ko ka samu sai kai asararta, ko ka riƙa an mika maka haramun ce, amma saboda tsabar soyayyar Allah da kana kusa da Allah, sai Allah ya hana maka more wannan abun. Sannan kuma warjuluhu allati yamshi biha, da kuma kafafun da yake tafiya da su, sai zaman to inda zaka je a kafafun da kafafunka kuraren da Allah subhanahu wataala yake ƙauna ne kadai. Kaga ga annabin Allah, Annabi Zakariya, yawaita aikin alkhairi da yake yi a duniya da daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya karɓa masa, kamar da ce fastajabna lahu wa aslahna lahu zawja, sai ce innahum kanu yusari'una fil khairat. Abu nabi wa yad'una raghban wa rahba, yawaita yawan addu'a, yawaita roƙon Allah subhanahu wataala. Ka zamanto kana roƙon Allah koda kana cikin jin daɗi da wadata, to akwai buƙatar ka roƙi Allah subhanahu wataala, domin jin daɗin yana iya juya zamanto azaba. Haka ne, mutum nawa Allah ya baiwa daɗin kuma zai musu uquba da azaba. Kuma wani Allah wani abun ma da zaka roki Allah ya baka, ko kuma kake son sa, ko kuma Allah ya baka, ba alkhairi ba ne gare ka. Amma idan kana roƙon Allah subhanahu wataala, kana addu'a, to kuma sai Allah ya masanya maka da mafi alkhairi a rayuwa. Shi yasa ita rayuwa ta musulmi, malam, ba a buƙatar ya zamanto baya addu'a. Kakka zauna haka falalau baka addu'a, to yanzu ne ka rayuwarka ba za ta yi dogon zango ba. Eh, ba za ta yi dogon zango. Me nake nufi da wannan? To zaka ta haɗuwa da jarabobi kala kala. Akwai jinnatu wan nasu suna nan rayi, akwai aljannu, akwai mutane, akwai shayatinul ins, kuma akwai shayatinul jins. Eh, jin cikin mutane akwai shedanu. Wani fa kawai ka tsone masa ido a rayuwa, ganin ka ne baya buƙata kawai a duniyar da shi yake da dama, wallahi alazim sakan ɗi ba za ka ƙara ba a duniya. Akwai mutanen da kuna rayuwa da su, a zauna ana wasa da dariya, wallahi alazim da za a budar maka abin da ke cikin kirjinsa game da kai, na rantse da Allah ba za ka ƙara zama da shi ba har a tashi kiyama. Amma sai Allah ya koyi al'amuran nan. To in ba haka addu'a kuma in ya zama to yana da wani rashin lafiyar, to zai iya kwanta ne kika zai zama to maka matsala a rayuwa. Shi yasa ya kar ka wasa, alal aqal zaka fito gida karanta ayatul kursi, Karanta Ikhlas, karanta Falaki, karanta Nasi. Wannan kariya ce wa dukkanin musulmi a duniya. Wannan kariya ce. Ita ga kuma wani abu ya same ka, to daman Allah ya riga ya kaddara, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Duk abin da kaga ya same ka a duniya, to Allah subhanahu wataala ne. Amma kuma akwai lokacin da sakacinka yana jawo maka wasu ababe a rayuwa. Sakaci na rashin yin azkar, rashin yin addu'a yana jawo mutum, watan yana yawaita jawo mutum asara a rayuwa. To kuma yawaita addu'a da ka roki Allah wasu ababe, to shi ma daga cikin abin da ke kawo dan Annabi Adam kariya. Don in ka roki Allah abin da ba alkhairi ba, to shi Allah sai ya masanya maka da abin da yake alkhairi. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Yace rabbi la tadarni farda wa anta khairul warithin. Haka Allah subhanahu wataala ya ba da labari a Maryam. Allah yake cewa zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yaruthni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Allah ce dhikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya, katina rahamar Ubangijinka wa bawansa annabin Allah Annabi Zakariya. Ka ba da labari, ka tuna irin ni'imar da Allah ya wa annabinsa kuma bawansa Annabi Zakariya. Allah ce idnadahu, lokacin da shi annabin Allah Annabi Zakariya, nadahu ay nada rabbahu, ya kirayi ubangijinsa, ay da'a rabbahu, ya kirayi Allah subhanahu wataala. Allah ce du'a'an khafiya, addu'ar aboyin yake yi. Aka ce wannan dalilin cewa addu'ar yana ɓoye ta ne, wala Allah cikin dare ake yin ta. Ba wata addu'a mai tasiri a rayuwa malam, kaga abun a jikinka yana tsima yana kamawa, irin ka dinga tashi cikin dare kana yin addu'a. Kuma daren na da sharruka fa malam. Ai wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ɗan ta'addan aljannu su taba kawo manzon Allah farmaki da dare arama. Cikin dare sai ga ‘yan ta'adda na aljannu sun farmaki shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da dare. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril to dan a karantar da manzon Allah. Sai mala'ika Jibril ke ce manzon Allah, kul, kace. Yana da damar yayi masa abin zana so ana ka cewa duk abin da ya taso maka Allah ya kamata ka tuna a farko, kaka nemi taimakon kowa, ya nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Me zan faɗa? Sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma, sai kar da shi wannan addu'a. Kan ajima wannan aljannu an tarwatsar da su. To kaga ashe zama tashi cikin dare kana addu'a to yana cikin abin da ke ƙara mutum kwarjini da kuma kusurar Allah subhanahu wataala. Akwai ibadu guda biyu ba mai yin su sai mai imani a ramma. Akwai ibadu guda biyu idan kaga Allah ya taimake ka da yin su, to ka gode wa Allah, ba dabara ka bace. Maza da dama da za a ba da kuɗi za su iya ba da duk abin suka mallaka don su samu wannan damar, kuma alama ta cewa Allah ya yarda kai. Duk wanda Allah ya taimaka da yin ibada guda biyu ko malam, wallahi ka gode wa Allah subhanahu wataala, kuma ka ta roƙon Allah ya tabbatar da kai akan su. Shine yin azumin nafila da kuma qiyamul layli. Ba wanda ke yin wannan mutababan sai mai imani. In kaga zaka iya tashi cikin dare kai ko da raka'a ɗai biyu ne ka kwanta, to ka sa kanka cewa cikin layin masu imani ne. Amma kuma kada ka yarda wannan abin ya rudar da kai, kaje cewa kai wani wani ne. A'a, ka ƙara kankanta da kanka ga Allah subhanahu wataala, ka ci gaba da wa Allah godiya, kuma ka roki Allah sabati a cikin al'amarin. Haka idan kaga Allah ya taimake ka da yin azumin nafila, wallahi ka gode wa Allah subhanahu wataala, kuma kada wannan ya rudar da kai, ka wa Allah godiya. Shi Allah hakimun ne, ya san me yasa yi wannan abun. Kada mu yarda ibadar mu, yawan ibada ya rudar da kai game da Allah subhanahu wataala. In za a kwatanta abun da zaka wa Allah bai kai ɗaya cikin dubu na abun da Allah ya maka a rayuwa. Duk abun da zaka wa Allah na ibada bai kai ɗaya cikin dubu abun da Allah ya maka a rayuwa. Haka Allah ya ce idnada rabbahu nida'an khafiya, sai roki ubangijinsa kira wanda yake ɓoye, a cikin ɓoye ya ɓoye addu'ar. Ashe ana son mutun ya ɓoye mi addu'ar ka, ka dinga tashi lokacin da babu kowa, ba wanda ke jinka. Ga abin da yake cewa, ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Ubangiji na kasusuwa na sun raunana. Muke sa kasusuwan mutun ya raunana? Abu guda biyu ne, tsuha ko rashin lafiya. Abu guda biyu ke sa kasusuwan mutum su raunana, ko tsufa ko kuma mi, Ko rashin lafiya. To shi ba tsufa ba rashin lafiya ba ne, tsufa ne. Yace wa hana al'azmu minni, kasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ar-ra'su shayba. Dan ya tabbata cewa ba rashin lafiya ba ne, sai ya ce washta'ala ar-ra'su shayba, kaina yayi furfura, alamar cewa na kwana bi a duniya, alamar cewa na zo gargara, ina kusa da kusantar kabari. Sai ce walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah, ni ban zama to cikin wanda ba a karɓa addu'a su, ban yi abin da ba zai sa a hada akan ake karɓan addu'a ta ba. Akwai ababen da in mutun yana yin su Allah baya karɓan addu'arsa. Na daga cikin abin da in mutun yana yi Allah baya karɓan addu'arsa, akwai cin dukiyar haramun. Duk mai cin dukiyar haramun kada yayi tsammanin wai dan ya taka jirgi ya je umara ya je aikin hajji yayi wani abun kirki. Eh, ba kai komai ba wallahi. In dai zaka ci dukiyar haramun, da duk addu'ar da zaka yi Allah ba zai karɓa ba. Abu nabi da mutum zai yi Allah ya karɓa addu'arsa shine gaggawa. Kace kai, mu mun ta roƙon Allah, mu na addu'a ga na tai tun bara waccan nake ta addu'a, har yanzu na kasa gamawa. Ba ita addu'ar ba a gajiya da ita malam. Eh, ba a gajiya da ita. Yo ai abin da mutane ba su gane ba, Ubangiji ya baka damar ka dinga roƙonsa ma Allah ya taimake ka. Ko kusan ba kowa bake da iya daga hannu ya roki Allah ya yama Allah bukatarsa. Wallahi alazim ba kowa bake da wannan nasarar. Eh, kaga mutun ya tashi yana daga ma Allah ya ce ya Allah, gani bawa ina kankantar da kaina zuwa gare ka, Allah ga buƙata ta kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi alazim cikin mutane, cikin kashi 100, kashi 75 ba samu wannan damar ba, ba samu ba. Zaga wani mutum da wani abu ya taso masa kawai mutane yake fuskanta, sai yana ganin za su yi masa maganin matsalarsa. Shi kuma ba wanda yake iya maganin matsalar kamar da Allah subhanahu wataala, babu shi. Ba wanda yake iya maka maganin matsalar ka in ba Allah ba ne. Ko ma waye, ɗayan biyu ne, ɗaya cikin uku ne. Duk wanda ya ce zai wani abu don dukiyarsa a duniya ko don mulki su, to abu guda uku ne. To ko dukiyar ta ƙare, to kaga ba zai yi maka wannan abun da yake ba ko? Idan mai kuɗi ne ya tsaya maka a rayuwa, ya ce zai maka komai a rayuwa, wallahi ba zai iya ba. Akwai abu guda uku suna fuskantar sa. Ko dukiyar ta ƙare, to kaga talauci in Allah ya jarabe sa shi kansa ba zai fama yana ta kansa kenan ko? Na biyu, ko kuma mutuwa, zai iya mutuwa, kuma ba tabbas ba ne ƴaƴansa su iya ɗaukar ɗawainiyar shi babansa ya ɗauki ɗawainiyar, kuma ba dole ba ne dukiyar ta tsaya bayan uban ya mutu, tana iya ta bisa ita ma ta ƙare, ko kuma shedan ya masa fashi. Kusan daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda na duniya wanda ya kamata criminal ne na gaske, akwai shedan. Yana wa mutum fashi sai kai banna dukiya kake kawai, kana banna ta dukiyar ka ci. Kai yanzu da Allah ka ware kuɗi kamar ka san fa akwai mutanen da ba sa fi da zazzakawa harin ba. Sai mutum ya ware kuɗi ya kilga ya ga kusan miliyan 500, kuma duk zakka ne miliyan 500, kuma yanzu rabe su zashi sai ce ka rabe da su. Ka san na bahilla ce, ba bahilla ce na ko? Bahilla ce yayi noma, abin da ake cewa noma, Allah ya sanya albarka a noman. Yanzu sai aka zo ana hidda zakka, sai ga duk an ware, an ware wani kaso mai dimbin yawa cikin noman. Sai ce wannan fa aka ce zakka ce, ta kai kuka game ta har baɗi, a game ta har baɗi. To akwai mutanen da ba sa fitar da zakka. Allah ya rufa mana asiri. To da ka samun damar ka roki Allah sai in Allah ya ga dama. Duk wanda shi ma ya ga cewa yana daga hannu ya ga wa Allah bukatarsa, to Allah ya ce maka ka dage da addu'ar, Allah ya samu waje lafiya. Yace wa inni khiftu al-mawali min wara'i, ya Allah ni ina jin tsoron abin da zai mai ke a bayana, masu zawwa a bayana, akan ba za su iya yin tsaye da addinin nan ba, ba za su iya bauta maka ba, za su manta duk abin da ake yi. Wa kanat imra'ati aqira, kuma Allah matsala ta bi matata bakarariya ce ba ta haihuwa. Matata tuna shekara har ta tsufa, ita ma ta tsuwa ba ta haihuwa, ta kai jinin haiza ya doke mata, kaga alamar mi ta manyanta kware kenan ko. Wa kanat imra'ati aqira, tace fa habli min ladunka waliya, ya Allah ka bani daga wajenka, Allah ka yi min goma ta arziki daga gunka, ka bani wanda zai zamanto zai jibinci wannan da'awar. In na mutu addini zai iya samun tangarda, ba ina buƙatar ɗa ba ne dan buƙatar karan kaina, a'a ya Allah, saboda a samu wanda zai tsayu da addinin ka ya karantar da al'umma, ya zama to ya jibinci abin da nake yi na rayuwa na da'awa. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ya gadi annabtakata Da karantarwa da aikin alkhairi da nake yi, kuma ya gada daga iyalin annabin Allah, Annabi Yaqub. Sai ce waj'alhu rabbi radiya, kuma ya Allah ka yarda da shi. Kaga Annabi Zakariya ya roki wa? Ya roki Allah subhanahu wataala. Jama'a, mun fahimci wannan karatun ko? Sai ya ce wato me yake roƙon Allah? Yace zurriyatan tayyiba. Anan ya ce rabbi habli, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ya Allah, ka bani daga wajenka zurriyatan tayyiba, zuriya tayyiba. Me ma'anar zuriya tayyiba? Zaka ga cewa Allah ya ba su zuriya tayyiba in aka yi aure. To me ma'anar zuriya tayyiba? Malai suka ce abin da ake nufi da zuriya tayyiba, in ji malamai, suka ce shine waladan salih, dan da nagartacce, da mutumin kirki, da wanda zai tausaya ma iyayensa, da wanda zai tallafa musu, da wanda zai musu goma ta arziki, da wanda zai kwatanta abin da zai uwa su kai masa. Dan duk abin da zaka ma mahaifanka, dan uwa, a rayuwa, wallahi thumma tallahi, ba za ka iya rama naƙuda ɗaya da mahaifiyarka ta yi ba a duniya, ba za ka iya ba. Duk abin da za ka yi mata, ka gina mata duk irin kalar gidan da ba taɓa gina ma kowa ba a duniya, ka saya mata motar da ba wanda ke taka ta a duniya sai ita, ya zamanto duk ba ta shan ruwan komi sai ruwan Zamzam, ba duk shekar duk wata sai ta leka aikin haji, ko duk sati ta je ta yi umara. Ina mai rantse maka da Allah, baka biya naƙuda ɗaya da ta yi lokacin da take cikin ka, baka biya ta ba wallahi. Daga duk abin da uwa zai ma ubansa, ba wai ya rama ba ne, ba za mu iya rama abin da iya musu kai ba wallahi ba za ka iya rama ba. Ko dai ba komi, mahaifanka sun wahala ne, sun wahala akan ka. Ina tausaya mu wanda yake walakantar da iyayensa, sun wahala akan ka kware da gaske. Allah ya rufa mana asiri. Sai yake cewa zurriyatan tayyiba, suka ce ai waladan salih. Allah ka sanya mu cikin auladun salihin. Allah ka sanya mu iya nagartattu wa mahaifanmu. Wasu suka ce a'a, zuriyatan tayyiba ai salihatan mubaraka. Allah ka sanya ta zama to ka bashi zuriya saliha nagartacca kuma mai tarin alkhairi da kuma albarka. To musulunci kuma ya karantar da mutum ya saye ya bi hanyar da zai samu ɗan. An kwadaitar da mu ƙoƙarin samun diya ta hanyar yin aure. Daga cikin hikima da kuma fawaidikin yin aure akwai samun diya ko? Diya na daga cikin mafi girman arziki da Allah yake wa dan Annabi Adam a rayuwa. Da ko diya na daga cikin mafi girman arziki da Allah yake wa dan Annabi Adam a duniya. Da zaka buɗe zuciyar waɗanda suka shekara 10 ba sa da ɗaya, to zaka ga akwai damuwa tattare da su ta fita hankali. Wanda zai shekara 10 bai da ɗa da iyalinsa, to da za a wano maka zuciyarsa, to malam akwai damuwa da takaici da kuma watan alhini a cikin zuciyarsa. Wanda kuma wannan abu mutum yayi kaɗan ya ba kansa, ba a saya da kuɗi. Akwai manya-manyan masu kuɗi na duniya, Allah bai rage su da komi ba, za su iya duk abin da suke da buƙata, amma wallahi Allah ya toshe aihuwar da sai da su ga ana yi. Ko kun fahimta? Kai kuma sai Allah ya baka, to ni'ima ce mai girma. Allah ya san dalilin da ya sa yi maka wannan. So tari wanda kaga Allah yana hana masa ɗaya, to wala Allah wallahu ta'ala a'lam, a ilimin Allah ubangiji ya tabbatar da cewa wannan yaron zai saka hawan jini, kai kuma mutumin kirki ne, zai hana ka aikin alkhairi. Ka san fa akwai wanda dalilin ɗansa zai iya yanke zumunta da kowa, zai iya kin taimaka ma kowa, haka ne, ba zai damu da kowa ba saboda ƴaƴan kawai. Sai zama to damuwarsa da hamminsa ɗiyansa ne. Sai ka kawai ɗansa ya karatu makaranta mai tsada, ɗansa ya hau mota tsadaddiya, a gina masa gida, sai zama to dange da ƴan uwa baya taimaka musu. Sai Allah ya sanya a'a, bari ya hana maka ɗiyan dan ka taimaka ma ƴan uwanka a rayuwa. Wannan ba hikima bace jama'a? Shi yasa duk abin da kaga Allah yayi to li hikmatin baligha, akwai wata hikima cikin wannan abu ko regiya, wala Allah ka gano ko baka gano ba, amma shi Allah baya yin abu haka banza kawai. Allah bai taba yin abu banza ba haka kawai. Da kaga Allah ya yi aran aran, shi Allah ya san dalilin sa Allah ya shi aran ba. Kowa da kaga Allah ya aje ka anan, to Allah ya san dalilin sa ya aje ka anan. Akwai hikima cikin al'amarin, kuma kowanne zai iya baiwa musulunci sa gudunmuwa ta inda yake rayuwa a ciki. Ina fatar mun fahimta. To a Qur'ani Allah yake faɗa a Ra'd, Allah ce walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kaga ashe annabawa ma suna da zurriya, suna da ƴaƴa, suna da diya nagartattu, suna da diya. Sannan kuma a Furqani ma Allah yana bayyana cikin abin da bayin Allah nagartattu suke roƙa, Suka ce rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ashe ba laifi ba ne mutun ya roki Allah ya bashi diya. Eh, to kuma yaushe ne ya kamata mutun ya fara roƙon Allah ya bashi diya? Ba suka ce shi roƙon Allah ɗa nagari kana shi tun kafin aure ne. Eh, tun gabanin aure. Ko kun ba ci karatun? Tun gabanin kai aure ya kamata ka fara roƙon Allah subhanahu wataala ya baka ƴaƴa. In kuma kayi auren sai ka dage ta zamanto ana al-laili wa atrafan nahar, dare da rana ana roƙon Allah zuriya nagartacciya. Al-Imam Ibn Majah alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da hadisi a cikin sunnakinsa daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa shugaban halitta Annabi Muhammad yana cewa annikahu min sunnati, aure yana daga cikin sunnata, ya cikin abun da na karantar. Faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni, duk wanda bai yi aiki da sunnata ba to baya tare da ni. Sai ke cewa wa tazawwaju, ku yi aure jama'a. Kun ji maganar manzon Allah? Yace wa tazawwaju, eh, ku yi aure, kar ku zauna gwabraye, a'a, ku yi aure. In ma kun ƙara kun yi to ku ƙara, tazawwaju, ku yi aure. Fa inni mukathiru bikum al-umam, ya ce ni zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama. Wa man kana za tulin falyankih, ya ce duk wanda ke da dogon hannu, duk wanda ke da aljihunsa da yauni, duk wanda ya taka matakin da ya taka na rayuwa. Kaga ashe ba a aure babu sana'a. Baka da ba aure babu madogara. Eh, ko kai ne mutum ya zo gidanka tambayar aure, to akwai buƙatar ka tambaye shi me sana'arka. Eh, saboda akwai buƙatar a san da ni zai ciyar da ta, zai iya ko ba zai iya ba. In ya ce maka a'a, mu kawai karatu muke ta, muna ta hadda Qur'ani, wallahi kaka bashi. Eh, hadda Qur'ani malam, ai hadda a nemi sana'a. Ba na ce kada ba arabun, a'a, ya zaman to yana ta sana'a. Yo ai hadda Qur'ani ba sana'a bace. Eh, ya zaman to yana da sana'ar da zai iya zuwa ya nemi kuɗin da zai ciyar da ita. Yace to duk wanda ke ji aljihunsa da yauni to fal yanki, ya je ya aure. Wa man lam yajid, kuma wanda bai samu ba, to fa alaihi bisawmi, ya dinga yin azumi, fa innahu lahu wuja, shi yin azumin garkuwa ce gare sa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah yake cewa innaka sami'ud du'a. Annabi yake ce ya Allah, innaka sami'ud du'a. Kalmar sami'ud du'a, da dama daga cikin masu hawan Qur'ani haka suna fassara ta da bai kamata a fassara ba, cewa innaka sami'ud du'a, ya Allah kai ne mai jin addu'a. Wannan kuskure ne a wajen fassara alqur'ani gun malaman tafsiri. Kalmar sami'ud du'a a nan ana nihi ai man yastajibu du'a, wanda yake karɓan addu'a. Ai Allah kai ne mai karɓar addu'a, eh, ba kai ba ne mai jin addu'ar. Eh, ai dama Allah yana ji kuma shi ke karɓa. Eh, wannan ya daidai da kalmar sami Allahu liman hamida. Kalmar sami Allahu liman hamida mun karanta a karatunmu da muka yi a ko Izziya ce ko abin nan, ko ya zama ko Izziya ko kuma ba risala bace, ba umda ba. A cikin ina ji a Izziya muka karatun cewa sami Allahu liman hamida, kace Allah ya ji wanda ya gode masa, kuskure ne a gun malamai. Ka taka dibi littafin al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce ma'anar sami Allahu liman hamida istajaba Allahu liman da'ahu, Allah ya karɓa ma wanda ya gode masa. Ma'anar sami'a nan ai istajaba, Allah ya karɓa. Ina ba ta mun fahimci karatun. Yasa akwai buƙatar duk wanda zai fassara Qur'ani ya zauna gaban malamai a karantar da kai, zaman to ba kwafa kai ba, a katinta ba ne a littafi, a'a, ka karanta abun ake yi, karatu ake yi. Allah ya ce innaka sami'ud du'a, ya Allah kai ne mai jin addu'a. Allah subhanahu wataala ya dace mu. Sai Allah ya ce
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Ubangi subhanahu yake cewa fanadatuhu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Allah ce fanadatuhu almala'ika, sai mala'ika ya kira annabin Allah annabi Zakariya, ai fa khatabahu, yayi magana da shi, wa huwa qa'imun, a lokacin yana tsaye, yusalli fil mihrabi, yana salla a wurin da ya kewaye, yana gana da Allah yake ibadarsa. Annallaha yubashshiruka bi Yahya, ga abin da malaka ce da shi, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yubashshiruka bi Yahya, yana maka bushara da ɗa mai suna Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, ya kuma gaskata wata kalma daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa sayyidan kuma shugaba ne, wa hasuran, sannan kuma ya zamanto baya zo mazinibai, kararre ne daga aikata zinubai, wa nabiyan kuma annabi ne, minas salihina, a cikin bayin Allah nagartatu da suke isar da watan nagarta a cikin al'umma ta Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayar inji malamai, fanadatuhul mala'ika, sai mala'iku suka kira shi. Malamai sun yi saɓani a gun fassara wannan kalmar fanadatuhul mala'ika. Mala'ika guda ne ya kira annabi Zakariya ko kuma a'a mala'iku da dama ne? Malamai sun rabu kashi biyu, saboda al mala'ikatu jam'u mala'ika, jam'u malak, afwan, jam'u malak, malakun mala'ika guda ɗaya, mala'ika kuma mala'iku da dama, jam'i ne na malakun. To Allah kuma sai amfani da lafazin jam'i da yawa. In zaka fassara a larabci suka ce mala'iku sai suka kira sa. To shin wannan fassarar ta dace da Alqur'ani? Malamai suka ƙara wa junansu karatu. Anan al-Imam Saddi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce fanadatuhu al-mala'ika aina dahu Jibril, yana tsaye yana sallah, qa'imu yusalli fil mihrab, sai ga mala'ika Jibril ya kira sa. Shi kadai ne mala'ikan ya zo a gunsa, sai buga da hujja da faɗin Allah subhanahu wataala, yunazzilu al-mala'ikatu bir-ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Wannan a suratul Nahl, a Nahl kenan ko, cewa Allah subhanahu yana sabkar da, yana aiko da mala'ika bir-ruhi, da wahayinsa, ar-ruhi nan bi ma'ana al-wahyi, da wahayinsa, min amrihi, na daga cikin abin da shi Allah ya kuma yake ya tsara na umarnin Allah subhanahu wataala, ala man yasha'u, akan wanda ya ga dama, min ibadi, daga cikin bayinsa. Wannan yunazzilul mala'ika, ai yana aikar da mala'ika Jibril, domin shine Allah yake aikowa zuwa ga mala'iku. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Mala'ika Jibril Allah yake aikowa. Wasu ka ce a'a, nan fanadatuhul mala'ika, to mala'iku ne, sai ji sautin mala'iku suna kiransa. Ina fatar mun fahimta. To kauli na farko ya fi rinjaye gun malaman tafsiri. Fanadatuhul mala'ika, Allah ce wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, a lokacin yana tsaye, ismul fa'il daga qama yaqumu qiyaman, qa'imun ismul fa'il ne, qa'imun yana a tsaye, yusalli fil mihrabi, yana yin sallah a cikin al-mihrab, shine wurin da yake yin sallar sa, yake ganawa da Allah subhanahu wataala. Mihrabi shi duk da za a kewaye ai sallah wanda ba masallaci ba, yusamma mihrab. Shi muke cewa haraba a yanzu ko haraba ta masallaci. To shi ira da mihrabi da yake keɓance. Ai kuma manzon Allah na da mihrabi a gidansa ko akwai inda manzon Allah ya keɓance na sallah a gidansa. Kaga mu yanzu sai ga sai mutum ma baya sallah, sai ga mutum baya sallah a gidansa. Kaga ya kamata a ce ana dan taba sallah a gida. Eh, ba do mutum ya dinga yin sallah a gida, ba in ta farilla ba, nafila. A sallar farilla dole namiji ya zo masallaci. Sallar farilla dole namiji ya zo masallaci, wannan shine wajibi. Amma nafila, manzo Allah sallallahu yana yin nafila ne a gida. Nafila ta annabin Allah a gida yake yin ta. To kai nafila a gida abin wanda ake da buƙata. Yusalli fil mihrabi, yana sallah a abin a mihrab.
Suka ce yusalli fil mihrab, wannan ai ma'anar sallah ita ce addu'a. Salla bi ma'ana da'a, as-salatu bi ma'ana addu'a, kamar da Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani mai girma: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Wala tusalli ala ahadin minhum, kada ka kuskura kai addu'a, ba kai sallah ba, a kada kai addu'a akan wanda ya mutu a cikin mushrikai har abada. Allah ya hana manzon Allah ya musu addu'a. Sai ce kuma wala taqum ala qabrihi, kuma kaka tsaya akan kabarinsa. Kaga nan wala tusalli ay wala tad'u. To kuma kalmar addu'a idan abun ta biyo bayan ta, idan an ce da'alahu, to ay bil khairi, da'alahu ya masa addu'a ta alkhairi, amma da'a alaihi to kuma ya masa addu'a ta sharri. Ina fata mun fahimta. To sai ga mala'ika ya zo a lokacin da Annabi Zakariya yake sallah, yusalli fil mihrab, yana sallawa a binnan a wurin da yake barce, yana yin sallah, yana wannan ibadar. Ba suka ce kaga a wannan ayar ana nuna cewa ashe akwai buƙatar mutum ya dinga zama wurare masu alkhairi da albarka, saboda bushara ta fi zawa a nan. Ko kun fahimta? Akwai alkhairi a cikin zama cikin guri nagartacce. Kuma cikin hurare ba hurin da yafi kai ina yake masallaci. Ya ahabbul biladi ila Allah masajiduha, mafi soyuwar hurare a wajen Allah shine masallacin ne. Mafi kyamar huraren da Allah ya kyama kuma a cikin hurare shine kasuwan ne. Kasuwa, to kaga yanzu mutane su sai son kasuwa akan masallaci. Ba haka ba ne, mutane sun fi ƙaunar kasuwan a masallaci. Allah ya rufa mana asiri kuma Allah ya gyara zukatanmu. To zama a cikin masallaci jama'a akwai alkhairi a kansa. Eh, zama a cikin masallaci akwai alkhairi a kansa. Al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala fitar da hadisi daga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi, suke cewa: wal mala'ikatu tusalli ala ahdikum ma dama fi musallahu alladhi ma dama fi musallah. Mala'iku ba za su gushe suna yin addu'a wa ɗayanku ba, suna yin tusalli ay tad'u lahu, tana masa addu'a ta alkhairi matuƙar yana a wurin da yake yin sallah. Matuƙar kana inda kai sallah kana zaune a nan, to mala'iku suna taimaka addu'a har sai in ka tashi. Suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Suna cewa ya Allah ka gafarta maka wani, ya Allah kuma ka ji kansa ka tausaya masa. Kaga cikin Allah ya tausaya maka, to akwai Allah ya ƙara buɗa maka arzikinka, ko Allah ya ƙara daidaita maka matanka, ɗayanka Allah ya shirya maka da su, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. To mutane kuma yanzu sun kyamaci wannan addu'ar, ba sa saboda ba a zama a cikin masallacin ne. To sai ya zo annallaha yubashshiruka bi Yahya, ya ce Allah subhanahu wataala yubashshiruka, yana maka albishir, yana maka bushara bi Yahya, da Yahya. Al-Imam Qatada alaihi rahmatullahi ta'ala a ƙarƙashin a cikin littafin Ibn Kathir da kuma al-Imam al-Qurtubi da tafsirin Imam Tantawi sun kawo wannan maganar cewa malamai sun samu saɓani akan dan me aka sanya masa suna Yahya. Kuma kaga shi wannan Yahya an gaya ma babansa suna tun gabanin a haihe sa, tun gabanin ma aini ayi cikin sa. Wannan kaga shi kiran cewa mutum zai iya rada wa kadan kansa suna, ya maka sa alkunya, ya ce Abu Fulani tun baka yi aure ba a dafin ka da baban wani tun baka yi aure ba. Wannan ya halitta a musulunci, babu laifi. Ina fatan mun fahimta. Ba suka ce dalilin da yasa aka suna masa Yahya abu guda huɗu ne, inji malamai. Sun samu saɓani a kauli guda huɗu. Kauli na fari shi da kaulin Imam Qatada, ya ce summiya bi Yahya li'anna Allah ta'ala ahyahu bil imani wan nubuwah. An sanya masa suna Yahya saboda Allah ya rayar da shi da imani da kuma annabtaka. Wannan shine maganar al-Imam Qatada. Wasu da cikin malamai suka ce a'a, summiya bidhalika li'anna Allah ta'ala ahya bihi an-nas bil huda, saboda Allah ya shirye ya rayar da mutane da shi ta hanyar shiryarsa, shiryar da su. An sanya masa suna saboda Allah ya rayar da mutane da shi da shiriya.
Shine silar shiriyar mutane. Ko kun baita? Shine dalilin sa aka sanya masa suna Yahya. Wasu suka ce a'a, irin su al-Imam Muqatil suka ce Allah ya ciro sunan Yahya ne da sunan daga cikin sunansa. Shi Allah shine hayyun, ay al-hayyu, wanda yake rayayye, sai masa kuma Yahya, wanda yake rayuwa. Ko kun fahimta? Wasu suka ce a'a, abin da yasa aka sanya masa suna Yahya, li'annahu ahya bihi rahima umma, saboda Allah ya raya mahaifiyar mahaifi, ya raya abin nan mahaifar mamarsa da shi, tunda da ba ta haihuwa ba, karariya ce, ba ta haihuwa, kuma tsuwa ta tsuwa, to sai Allah ya rayar da mahaifar da shi wannan yaron. To kaga wannan kauli na kusan na ƙarshe zaka yi haɗa da duka kaulukan gaba ɗaya, kace Yahya daga cikin sunan Allah aka ciro shi Alhayyu, sannan kuma Yahya Allah ya raya shi da imani da kuma annabtaka. Yahya Allah ya raya mutane, zukatan mutane da shari'a da ya zo da ita. Sannan kuma Yahya Allah ya raya mahaifar mahaifiyarsa da shi. Kaga duka ma'ana za ta doka kenan ko? Allah ya ce in annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka albushir da ɗa mai suna Yahya, wanda ya zo a cikin a Maryam cewa ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ya annabi Zakariya, Allah ce inna nubashshiruka bi gulamin, musu Allah muna maka albishir bi gulamin, da wani jinjiri, jariri, yaro, ismuhu Yahya, Allah ce sunansa Yahya. Kaga wannan ta tabbatar da cewa ai masa albishir, ai masa albishir da mai suna Yahya. Sallati musaddiqan bi kalimatin min Allah, shi wannan Yahya yana gaskata kalma, wata kalma daga Allah subhanahu wata'ala. Kada mu manta ba, mahaifiyar Yahya ‘yar uwa ce da mahaifiyar Annabi Isa, da mahaifiyar Maryam. ‘Yar uwa ce, ƙaunar ta ce ma, suka ce ko ƙauna ko yaya, saboda khala ce ga shi ita shi Zakariya mahaifin Yahya da ya riƙe Maryam, to ita matarsa take gidansa, matsayin ƙaunar uwa take a wajen ita Maryam kin. Ko kun fahimta? Masha Allah. Suka ce shi annabi Yahya da Allah ce musaddiqan, yana mai gaskata kalimatin min Allah, bi kalimatin min Allah, suka ce wannan kalma daga wajen Allah subhanahu wataala. To ɗayan biyu ne, suka ce ai shi ne annabin Allah, annabi Isa ya gaskata kalimatun min Allah, ai kalma ce daga Allah subhanahu wataala. Wace kalma ce Allah ya faɗa? Shine kun fayakun, kamar da ya faɗa a cikin suratu Maryam cewa ni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sace wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sace zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To wannan kalma ce ta kun Allah yayi amfani da ta, ce kalimatun min Allah. Suka ce a'a, kalimatun min Allah ay mu'jizatun min Allah. Idan aka ce al-mu'jiza shine abin da ya saba ma dabi'a da al'ada. Duk abin da ya saba ma dabi'a da al'ada, to wannan abu sunan shi mu'jiza. Ko kun fahimta? Kaga ai dabi'a da al'ada ta diyar annabi Adam, mace ba ta ɗaukar ciki sai da ɗan namiji ko? Mace ba ta ɗaukar ciki sai da ɗa namiji. To shi kuma sai aka haife sa babu ɗa namijin, kaga ya zan mu'jiza. Kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya zo da aka masa dabino guda uku. Annabin Allah ya kama dabino yayi addu'a. Aka ci duk sahabin da ke da malam sai da ya ce koshi. Ya sai da duk sahabin da ke nan sai da ya ce ya koshi. Har aka yi kwana uku ana cin dabino. Tsawon dabino uku. Kaga wannan mije ce? Mu'jiza ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an taba tahiya yaki ba ruwa. Can aka samu ta mata da ruwa.
Ta ara musu ruwan, ma'aikin Allah ya sa hannunsa cikin ruwan, sai ga ruwa suna fitowa tsakanin a cikin akaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai aka yi arwalla, masu wanka suka yi wanka, masu sha suka yi sha, aka yi duk abin da ake yi, kuma ruwan ba su abin nan ba. Kaga wannan mu'jiza ce. To duk abin da ya sa mu al'ada su san ma mu'jiza, irin yadda Annabi Musa ya zo da sanda yana buga ta zaman to macijiya, wannan mu'jiza ce. To ita kuma mu'jiza Allah yana ba annabawa ne kadai. To wanda ba annabi ba sai dai kuma a bashi karama. Wanda ba annabi shi kuma karama Allah yake bashi. Yanzu babu sauran mu'jiza ga mutane, karama ake bayarwa. Akwai bayin Allah da su kuma suna da karama, cikin sahabbai ma akwai su. Akwai sahabin da in ka zo wajen sai maka addu'a, wallahi duk buƙatar ka sai Allah ya biya maka ita. Manyan sahabbai suke rabewa gosa su zo su riki alfarma ya musu addu'a. Manyan sahabbai suke labewa a gunsa su zo su nemi alfarma ya musu addu'a. Akwai kuma bayin Allah da bai suka maka addu'a haka ne wallahi an kare. Ko kun fahimta? Wannan kaga mu amiye karama ce. Akwai wanda in ya faɗi magana to kuma abun zai iya tahiya, zai iya waruwa, zai iya faruwa. Wannan duka karamat ne, irin su Abubakar da Siddiq, su Umar bin Khattab suna da karamat. Ahlus sunna ba sa kore karama ta auliya, amma dai kada a wuce gona da iri. Kada a wuce kuma wani abun ko yanzu ba karama bace fa ake ba da sihiri ne ba ake yi. Yanzu wasu abubuwan da kaga ana yi ba karama bace, sihiri ne. Kawai kana iya ka tahi ka kana aiki da aljannu su ho Allah abin nan ka kana aiki da aljannu sai zaman to su abubuwan suke yi, sai da kawai a ga cika ai mugun malami ne, kuma ba san dan iska ba. Ba abin mamaki ba ne dan mutun ya tafi a saman ruwa, ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne. Aljannu suna su zo su masa gada, ko ba ku ganin su kuma su kuma suna ganin ku, sai ya tattaka ya wuce, ba abin da ba za su iya yi ba malam. Ko mun fahimci karatun? Akwai karamatul auliya wannan wanda ahli sunna ba sa kiyamar, ba sa kaurace mata, amma wasu abubuwan sihiri ne. Kaga mutum na tahiya cikin wuta, kai da ganin wannan ƙasar sihiri ne, da ganin wannan ƙasar sihiri ne. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya gafarta mana. Da haka musaddiqan bi kalimatin min Allah, ay musaddiqan bi Isa. To shi kansa Isa ai muza ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce wa sayyidan, kuma shi shugaba ne. Waye kenan? Annabi Yahya shi shugaba ne. Wa sayyidan, to ma mana sayyid? A suka ce as-sayyidu huwa man sada qaumahu, shine duk wanda ke jagorancin mutanensa. Wa huwa alladhi yarji'u ilayhi qaumahu, shine kuma wanda duk wani abu in ya taso cikin al'umma to shi ake zawwa iski. Duk mutum da ke jagoran ku, kuma in wani abu naku ya taso shi ke zawwa yi muku tsaye akai, to yusamma as-sayyid da larabci. Wasu ka ce a as-sayyid huwa al-karim, mutum mai karanci mai kyauta. Wasu ka ce a'a, as-sayyid ma'ana al-faqihu al-alim, masani masani kuma mai fadinta. Suka ce a'a, abin nan as-sayyid ma'ana ash-sharif fil ilmi wal ibada, wanda ke da ƙoƙari a wajen a cikin ilimi da kuma ibada. To sai dai kalma ta farko da muka ambata, wasaidan jagora ne, kuma jagoran ai daman daga cikin sifar jagora malam ba a jagora da kiki ko in dai ba jagoran ta kai ba ne. Ba a jagora da kiki. Daga cikin sifar jagora mutum ne mai ilimi, sannan kuma mai fahimta, sannan kuma daga cikin sifar jagora zaka same shi akwai ƙoƙari na alkhairi a rayuwa ko Allah ya samu wange lafiya. Da haka ya ta ya cin ya halitta a ce mutum kalmar sayyid, sai a gaje mutum sayyidi, ya halitta a musulunci ji malamai. Ba gashi ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sai cewa yake cewa Banu Quraiza yake ce musu lokacin da Sa'ad dan Mu'adh ya zo waje su ce qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa shugaban ku ya zo, ku tashi ga shugaban ku ya zo, ku je kaga qumu ila sayyidikum. Waye faɗi wannan? Manzon Allah. Wata rana ana zaune, ma'aikin Allah yake cewa game da sha'anin Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib, ya ce inna bani hadha, ya ce kun ga wannan danawa cewa da wa Al-Hasan, ya ce sayyidun shugaba ne. Inna bani hadha sayyidun, ya ce wannan dan nawa, bana jikan sai ke nufi, wannan jika nawa shugaba ne. Yace wala Allah an yasliha bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimin.
Yace wala Allah nan daga ba la'alla litahqiq ne, tabbas in ji manzon Allah ya ce nan daga ba kun gan shi Allah zai sulhunta wasu tawaga guda biyu da za su nufaci juna da yaƙi, shi Allah zai taimaka ya sulhunta su. To kuma bayan rasuwar, bayan an kashe babansa Ali dan Abi Talib, rikici sai ya barke. Daman kakin ya mutu ana rikicin da shi da Muawiya, sai rikici ya barke, sai zamanto akwai shugaba guda biyu, shi Al-Hasan shugaba kuma Muawiya shugaba. Har aka fito za a yi yaƙan juna tsakanin shi Muawiya da shi da Al-Hasan, duk da kakin babansa ya rasu an yi wannan, an taɓa yin yaƙin tsakanin su musulman. Da aka zo ya ga kai duka musulmai ne, kowanne ya imani, kuma ashabul fadli wash sharafi, sahabban annabi, kuma za a gwabza yaki tsakanin junansu. Sai tanazul ya ce in dai shugabancin ne ya sabka ya bari, ya ce Muawiya kai ne shugaba, amma da sharadi kana sauka dai zan hau shugabanci. Yace ya yarda. Sai aka zama to an yi sulhu an gyara. Maganar wa? Maganar annabi ta tabbata, ya dira tsakanin al'umma guda biyu. Sai Allah ya ce wa kuma wa hasuran ko kalmar alhasur malamai su yi mata fassara guda uku. Suka ce alhasur alladhi la ya'ti an-nisaa, shine duk mutum da bai iya zuwa ya biya mace buƙata, shine hasur, inji wasu malamai. Alhasur wanda baya iya biya wa mata mace buƙata, yusamma hasur. Wasu suka ce a'a, alhasur alladhi la ya'ti an-nisaa ma al-qudrati ala itiyanihinna, wanda a'a yana da ƙarfin da zai biya mace buƙata amma kuma bai da buƙata su matan ne. Shi da lafiyar da zai iya biya ma mace buƙata amma kuma bai da buƙatar matar. In zai je zai nufaci mace to zai iya kwantawa da ita. Amma shi wancan kalmar ta farko ta suka ce ko da zai kusance ta to ba zai iya mata komi ba. Wannan nabin kuma a'a, in ya kusance ta zai iya biya mata buƙata amma kuma bai da shawa ga mata. Wasu suka ce a'a, alhasuru shi duk wanda aka tsare daga alfahasha da kuma watan kazanta. To a nan ne Alqadi Iyad alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafin sana Ashfa sai wani dogon raddi game da masu cewa annabin Allah annabi Yahya cewa baya iya biya mace buƙata, ma'anar kamar labto ne baya aiki. Sai yake cewa i'lam anna thina Allah ta'ala ko thana Allah ta'ala li Yahya ala annahu kana hasuran laysa kama qala ba'duhum. Yace ka sani kai dan uwa mai karatu mai son ka fahimta, da Allah ya yabi annabin sai annabi Allah ce hasuran, to ba kamar wasu suke tsammani ba ne cewa annabin Allah Yahya baya sha bai iya biya mace buƙata, bai da lafiyar zai biya mace buƙata, ko kuma gaba ɗaya ma bai da al'auran gaba ɗaya. Sai ya ce bal ankara hadha hazzaqul mufassirin wa nuqadul ulama. Yace haziƙan malaman tafsirin alqur'ani sun yi inkarin, sun yi musun wannan, suka ce ba haka ba ne. Haka manyan malamai na duniya sun yi inkarin wannan maganar. Sai ce wa hadhihi naqisatu wa aibun wa la taliqu bil anbiya'i. Yace wannan ba ma cin mutunci ne, ku ji da kyau. Kace annabi Yahaya bai iya biya wa mace buƙata, ce wannan tawaya ce, cin mutunci ne kuma aibi ga annabawan Allah. Sai ce kuma wannan bai dace a danganta shi da annabin Allah ba. Wa inna ma ma'anahu, abin da ake ni da wahasuran, ai annahu ma'asumun min adh-dhunubi, Allah ya tsare shi daga abka cikin zunubai. Ai la ya'tiha, ya ce bai zo bai iya saban Allah, saban Allah ne bai iya ba. Kaga kuma wannan ma'anar ta fi tahiya da mi da abin da ya kamata mu riƙa matsayin mu na Ahlus sunna wal jama'a. Allah ce wa hasuran, annabi Yahya dai hasuran ne, baya aikata saban Allah, bai mi baya zuma zinubai. Sai Allah ce kuma wa nabiyyan min as-salihina, kuma shi ɗaya daga cikin annabawa ne. Nabiyyan, kamar da Allah ya faɗa, ya Yahya, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa. Allah ce wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakata wa kana taqiyya. Allah ce ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma, al-hukma bi ma'ana an-nubuwata. Wasu ka ce al-hukm bi ma'ana al-ilm, tun yana ƙarami Allah ya bashi ilimi. To kaga tun ba a yi shi aka ce annabi ne ma ba, tun nan tun ba a yi shi ake bayani, ake zalanta siffofin shi wannan annabi. Allah ce wa nabiyyan, takshi dai annabi ne min as-salihin, daga cikin nagartattun mutane. To shin as-salahu afdalu min an-nubuwati? Shin zamantowa nagartacce yayi annabtaka? Suka ce a'a, annabtaka tana gaba da Zama mutumin kirki, amma kuma in aka haɗu guda biyu kuma su ne sharafi da falala. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.